To jama'a, barka da zuwa ɗakin watsa shirye-shiryenmu na BBC a nan London. Ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Shugabannin ECOWAS sun yi kiran da aka kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa a Mali bayan taron gaggawar da suka yi yau kan rikicin siyasar ƙasar. Alƙalin hukuma sun nuna cewa mutanen da corona ta hallaka a Somalia ba su kai 100 ba. To amma sabbin shaidun da BBC ta tattaro na nuna cewa ainihin yawan matattun za su iya zarta haka nesa ba kusa ba. Shin waɗanne matakai ne kuma ya kamata masu sa gilashi su ɗauka don kada gilashin ya yi zuwa yayin da suke sanye da takunkumi? A ƙarshen taron da suka yi yau ta yanar gizo kan rikicin siyasar Mali, shugabannin ECOWAS ko CEDEAO sun yi kira ga masu ruwa da tsaki a lamarin da su kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa. 'Yan adawa Malin dai sun dage kan cewa sai dai shugaba Ibrahim Boubacar Keita ya yi murabus. To amma a maimakon hakan shugabannin ECOWAS ɗin sun buƙaci 'yan majalisar da zaɓen su ya haddasa rikicin siyasar da su sauka daga kujerunsu. Daga Abuja ga rahoton Isa Khalid.
Cikin wata sanarwar bayan taro, shugabannin ƙasashen yammacin Afirka sun bayyana cewa kamata ya yi a kafa gwamnatin haɗa kan ƙasa a ƙasar Mali, ta yadda za a samu wakilai kashi 50 cikin 100 daga gwamnatin ƙasar ta yanzu ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Boubacar Keita, kashi 30 cikin 100 daga ɓangaren 'yan adawa, sannan kashi 20 cikin 100 daga ɓangaren ƙungiyoyin farar hula. Sun kuma yi kawar da yiwuwar sauke shugaba Ibrahim Boubacar Keita daga mukaminsa, ɗaya daga cikin manyan bukatun 'yan adawa a ƙasar. To amma sun ce ya kamata a sake gudanar da zaɓe a mazaɓu 31 na 'yan majalisar dokokin ƙasar waɗanda ake takaddama a kansu, bayan da kotun tsarin mulkin ƙasar ta sauya sakamakon zaɓen, waɗanda galibi daga bisani aka ce wato 'yan siyasa na ɓangaren gwamnati ne suka lashe zaɓen. To amma a ɓangare guda ƙungiyar ta ECOWAS ta ce dole ne kuma a sake yin garan bawul ga kotun tsarin mulkin ƙasar ta Mali wadda take tsakiyar wannan rikici. Kawo yanzu dai babu tabbacin yadda 'yan adawa za su mai da martani dangane da waɗannan ƙudurori ko shawarwari da ƙungiyar ECOWAS ta bayar. To amma a baya lokacin da ECOWAS ta tura wakilai daban-daban zuwa ƙasar ta Mali, sun yi watsi da wasu daga cikin waɗannan shawarwari, suna cewa su ba yadda za a yi a samu maslaha idan ba shugaban ƙasar Ibrahim Boubacar Keita ne ya yi murabus ba. Haka zalika a ɓangare guda ƙungiyar ta ECOWAS ta ba da shawarar cewa a yi bincike game da mutuwar mutane kimanin 12 a zanga-zanga da aka yi ta nuna adawa da gwamnati a farkon wannan wata, inda aka zargi jami'an tsaron ƙasar da amfani da ƙarfi fiye da kima.
To za ku iya samun wasu bayanan akan rikicin Malin da ma wasu labaran a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Gwamnatin Sudan ta tura ƙarin sojoji zuwa yankin Darfur bayan kisan da aka yi wasu mutane 80 a 'yan kwanakin nan. Ta ce dakarun za su kare jama'a ne a wannan lokaci na damuna. Har-hare na faruwa ne yayin da jama'a suka koma noma a karon farko a cikin shekaru da dama. Isra'ila ta ce ta murƙushe wani yunkurin da aka yi na shiga ƙasarta bayan da mayaƙan Hezbollah suka tsallaka iyakar daga Lebanon kuma suka yi musayar wuta da dakarun Isra'ilar. Ana zaman zulumi musamman a wannan iyakar tun bayan da rahotanni suka ce Isra'ila ta hallaka wani ɗan Hezbollah a Siriya a makon jiya. Vietnam na kwashe mutane 80,000 daga birnin Da Nang na tsakiyar ƙasar bayan an gano mutane huɗu masu ɗauke da COVID-19. Karan farko kenan da aka samu masu corona a ƙasar a cikin fiye da watanni 3. Duk da cewa Vietnam ɗin ta yi iyaka da China, babu wanda corona ta hallaka a ƙasar. A Somalia, alƙalumman hukuma sun nuna cewa ƙasa da mutane 100 ne suka mutu sakamakon kamuwa da COVID-19. To amma shaidun da BBC ta tattaro daga ɓangaren asibiti ɗaya tilo na kula da masu corona a Mogadishu da kuma daga masallatai da makabartu a birnin sun nuna cewa yawan matattun ya ɗara haka nisa ba kusa ba. Ga Buhari Muhammad Fage da ƙarin bayani.
Wannan ne kawai sashen masu fama da tsananin jinya da ke kula da masu cutar corona a Somaliya. A fuska dai sashen gwanin kyau, to.
To amma gadaje 20 ne kawai yake da su ga mutane miliyan 16. Yana kuma cikin asibitin Martini da ke Mogadishu ne, wanda ɗaya ne daga cikin mafiya tsufa kuma marasa kayan aiki. Ya zuwa ƙarshen Afrilu, likitoci a nan na aiki ba dare ba rana don kula da masu cutar corona. An kawo wannan mutumin kenan.
Majinyacin na da ciwon suga nau'i na ɗaya.
Tuni likitoci sun rasa majinyata biyu a wannan safiya, kuma sun damu matuƙa da kada su ƙara rasa wani.
Ya samu bugun zuciya. Mun yi ƙoƙarin farfaɗo da shi. Ya farfaɗo, yana da alamun rai.
To amma sanye da takunkumi, likitoci sun damu da rashin nagartar kayan aiki da suke amfani da su.
Abin kunya ne ba a ba mu horo ba, wannan majinyacin ba a sanya mishi na'urar taimakawa numfashi ba, sai dai waɗannan abubuwan da aka sa masa da kuma iskar da ake hura masa da famfon hannu.
Rashin na'urar taimakawa numfashi mai aiki ya sanya likitoci sun gaza a ƙoƙarinsu na ceto ran wannan mutum. A hukumance mutanen da ba su kai 100 ba ne suka mutu sakamakon cutar corona a Somaliya. To amma wasu likitoci na jin ainihin alƙaliman za su iya zarce haka ƙwarai, saboda mutane da yawa na ƙin zuwa asibitin na Martini.
Mutane na kallon asibitin a matsayin wurin mutuwa, sannan gidan yarin da ba za su iya bari ba.
A kan titunan Mogadishu ana ci gaba da rayuwa kamar yadda aka saba. Hukumomi na umartar mutane da su zauna a gida da rana. To amma mutane kalilan ne ke da halin iya bin umarnin.
Ni direban tuk-tuk ne, fargabar yunwa ta fi ƙarfin ta cutar corona.
Har yanzu masallatai a buɗe suke a ko'ina cikin Somaliya. Wasu masu zuwa ibada sun yi amannar imaninsu zai musu garkuwa.
Na yi imani za ka kamu ne kawai idan Allah ya nufa, babu wani mai kamuwa, abin da na yi imani da shi kenan.
A halin da ake ciki, makabartu na cika cikin sauri. Hotuna daga Barakat, ɗaya daga cikin manyan makabartun Mogadishu, sun tabbatar da amannar da aka yi cewa ana mutuwa sakamakon cutar corona ba tare da ɗaukar bayanai ba. A cikin watan Janairu, wannan wurin fili ne fa yau. A halin yanzu makabarta ce mai girman gaske.
Muna nan tun fiye da watanni 4. A halin yanzu kuma yawan waɗanda suka mutu 2,000 ne da ɗoriya.
Babu yadda za a iya tabbatar da gaskiyar adadin waɗanda cutar corona ta kashe. Kamar wasu da yawa, wannan mutumin da ake rufewa a nan ya nuna alamomin cutar, to amma ya mutu a gida ne ba tare da an yi bincike ba. Wani ɗan Somaliyan da aka rasa sakamakon wannan cuta mai kisan mummuƙi.
To a ƙasashe da dama a duniya kuma yanzu ya zama tilas jama'a su sa takunkumi a rufaffun wurare inda jama'a suke don yin rigakafin cutar koronar. To sai dai masu sa gilashi sun san cewa yin haka yana da sarƙaƙiya. Numfashin da mutum ke yi cikin takunkumin na sa gilashin nasa ya yi zuwa har ya hana shi gani sosai. Ga dai Muhammad Annur Muhammad da wasu shawarwari kan yadda mutum zai iya kaucewa hakan.
Ga wasu hanyoyi uku masu sauƙi na hana tabaranku ɗaukar zufa idan kuka sa takunkumi. Hanya ta farko, dabarar sokewa. Ka tabbatar tabaranka baya a bayan takunkumin kamar haka. Hanya ta biyu, matakin amfani da toilet paper. Sanya toilet paper daga cikin saman takunkumin don tsane gumi. Hanya ta uku ita ce ta amfani da sabulu. Ku wanke tabaranku a ruwan sabulu. Hakan zai hana danshi zama a jikin tabaran.
To a ɓangaren wasanni kuma a ƙarshen mako aka kammala gasar Premier League ta Ingila. Bari mu ga yadda ta kaya. Manchester United ta zo ta uku inda ta bi sahun Liverpool da Man City da kuma Chelsea wajen samun cancantar zuwa gasar cin kofin zakarin Turai ta baɗi. Leicester City da Tottenham kuma za su je gasar Europa. Su kuma kulob uku na ƙarshen rukunin tasu ta ƙare sun shiga relegation. A shekara mai zuwa Bournemouth da Watford da kuma Norwich ɗin za su yi wasa ne a rukunin Championship. To za ku sami dukan waɗannan labaran a shahinmu na intanet wato bbc.com/hausa. To amma yanzu ne Aishatu Musa ke cewa sai an ku daga nan BBC London. Mu kwana lahiya.